Abinda shugaban ƙasar Nijar ya aikata ba taɓa tsammani ba. Ga waɗanda ba san me ke faruwa ba, a jiya ranar 24 ga watan nan da muke ciki, Fabrairu, shugaban ƙasar Nijar Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya kai ziyarar bazata zuwa garin Libri, inda bisa rahoton da muka samu an ce waɗannan garuruwan na ɗaya daga cikin garuruwan da 'yan ta'adda suka takura musu. Amma a halin yanzu shugaban ƙasar Nijar, bisa umarninsa da kuma jajircewa ganin sai an ga bayan 'yan ta'adda, a halin yanzu fa an ce garin zaune yake lafiya ƙalau. Domin biyo bayan wannan dalilin ne ma ɗauki helicopter kamar yadda kuke gani. Sojojin wannan yanki sun san da zuwansa, amma 'yan garin ba su sani ba. Kwatsam kawai sai ganin sa suka yi yadira a garin. Labari ya karaɗe, kawai 'yan gari suka fito ana ta hewa da zuwansa. Kamar yadda kuke ganin ga al'umma nan suna ta cincirindo, suna ɗaga kwali, suna faɗin albarkacin bakin su. Ta nan ma ga wani abin da yake faɗa.
Daga darajar sama, Ubangiji Allah kare shi, ya kare 'yan uwan musulmi. Allah tsare mu, tsare 'yan, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin garuruwan mu, Allah ba mu kwanciyar hankali a cikin gidajen mu. Allah taimake.
Yanke muku labari ya koma gajere, ba fa iya wannan ziyarar shugaban ƙasar Nijar ya kawo Libiri ba, sai da ya ciko manyan rokoki da shinkafa da kuma kayan masarufi domin tallafa 'yan waɗannan yanki, kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, wanda a ƙarshe ma shi fara raba wannan shinkafar kamar yadda kuke gani. Aka mutanen gari sai murna suke da jin daɗi, kuma an ce ya bada waɗannan shinkafar ne bisa dalilin azumi da ake ƙoƙarin shiga. Wannan dalilin yasa ya ga bari ya taimaka musu da abin da zai iya a matsayinsa na jagora kuma shugaban ƙasa. In taƙaice muku da bai ma bar wannan yankin ba sai da ya ƙara tabbatar musu da cewa in Allah da tsaro yanzu ya fara ma samuwa. Tabbas irin wannan shugaban ake da buƙata. Kawai a ganka ba tare da ka sanar ba ma kan matsalar talakawanka. In yanke muku labari ya koma gajere. Brigadier General Abdulrahman Tchiani fa ba iyaka haka ya tsaya ba. Bayan ya koma fadar shugaban ƙasa, aiko da wurwuri ya kira zaman gaggawa na ministocin ƙasar gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani a cikin wurin nan. Inda ya bada umarnin kai tsaye lallai ilalla 'yan ƙasar Nijar, musamman 'yan kasuwa da suke harkar shigo da kayan masarufi da kuma fitarwa, lallai su sassauta talakawa a wannan lokacin. Sannan yana da buƙatar wannan sassautawa ta ɗore. Kan taƙaice muku ta ɓangare naku da na zuba ido cikin ministocin nan, can na hango muku antina, wato Aisha, wasu kuma suna ce mata Aisha. Ita ce ministan shaƙatawa da kuma raya al'adu ta ƙasar Nijar. Takaice muku ma dai, bisa rahoton da na samu, tana da matuƙar ƙoƙari akan aikinta. Insha Allah zan kawo muku cikakken labari akan ta. To a ƙarshe dai, wani fata za ku yi Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar?